Bismillahirrahmanirrahim. Sakaci kashi na 8. Dawo wasu musgar sun yi matuƙar mamakin jin gidan shiru, babu alamun Sidin. Kasancewar duhun dare ne ya fara ya sanya suka yi tunanin ko sun yi bacci ne. Ɗakin baccinsu ne suka shiga, amma yawan babu su, babu dalilin su. Toilet suka tura, nan ma ba kowa. Hankali a matuƙar tashi suka hau bincike cikin gida, amma kuma ko da mai kama da su ne Sidin ɗin ne ba su gani ba. A guje suka fito gidan tare da kwala masu kira, "Din!" Hankali a matuƙar tashi ta kalli mijin nata tamkar za ta yi kuka tsabar ɓacin rai. Ya kai mijina, tabbas akwai abin da ya faru bayan tafiyar mu. Shin ko dai Din ya ɗauki ƙannansa ne sun gudu? Cewar Musgira kuma tana mai kama hannayenta, tana kama mai hannayen mijin nata. Tabbas akwai abin da ya faru, amma ko kaɗan tunanina bai bani yaran nan sun gudu ba. Ya ke matata, ki yi sani da cewa hatsarin da ke tattare da dajin nan, duk hatsabibancin yaran nan ba za su iya fita daga cikinsa ba. Mu dai wani tunanin, cewar Musgar yana kuma mai kwantar ma da Muzura da hankali. Daga kai ta yi sama tare kuma da kurma wata uwar kururuwa. Yara na, Din, Dina, Aiman, tabbas duk wanda ya sace ku ya yi babban kuskure a rayuwar shi. Sai na shayar da shi mafi munin azaba kafin na raba shi da rayuwar shi. Cewar Musgira tana kuma mai sauke wata irin ajiyar zuciya, idanunta sun rine sun yi jajir tamkar garoshin wuta. Dole ne mu nemo su a yau, ya zama dole ne mu nemi taimakon kakanki, domin ba mutum ba ne ya sace yaran nan, sai dai wani hatsabibin ne. Miƙewa ta da saurin, labbanta na kyarma, ta nuna Musgar da yatsa. Lazmir da Lazmira tabbas su ne kaɗai waɗanda za su aikata wannan aikin a gare mu. Ya zama dole ne nemi taimakon Anaduci, cewar Musgira ɗan tana kuma ƙoƙarin karanto wasu ɗalasiman tsafinta. Saurin dakatar da ita Musgar yayi, ya ke matata, kada ki bari mu aikata kuskuren da ba za mu iya gyarawa ba. Lazmir da Lazmira mugayen hatsabiban aljannu ne. Shekina da tabbacin su suka ɗauki Sidin? Babu wanda zai iya wannan aikin sai su, kuma ya zama dole ne mu je mu ɗebo waɗannan yara daga hannunsu. Tana ƙarasa magana ta fara karanto wasu ɗalamisan tsafi. Sa'i ɗaya ka guguwa ta turnuƙe gurin tana ɓacewa a hankali. Ha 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 ha, sai ni tauraruwa mai wutsiya, ganin ki ba alkhairi ba ne, ni ne wanda ya addabi duniyar aljanu har tsufan shi, shugaba kuma shugaba ga duk wani shaidani. Ni ne mai koyar da tsafi ga duk wani hatsabibin boka da ke ji da kansa. Na mutu amma har yanzu ruhina yana yawo a cikin doron ƙasar nan. Ha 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 ha, kuna son sanin inda su Dina suke? Kuna son sanin inda su Dina suke? Tabbas ya ke jikata, kin yi gaskiya, su Din suna hannun su Lazmira. A yanzu haka ma sun zuƙi jinin Din domin su tayar da ɗiyarsu ɗaya tilo da suka mallaka. Ku yi gaggawan yin nitso zuwa ƙasar ruwa inda duniyar su take. Kar ku sake ku ce za ku yi amfani da ƙarfin ƙarfi, domin hakan yana iya jaza muku haɗari ga rayuwarku. Domin can inda za ku je ɗin ba garinku ba ne, kuma sarkinsu ya tsafe garin, babu wani aljani da zai iya shiga cikin garin ya ci su da zafi. Ku bi a hankali domin Lazmira a tsabibiya ce, kuma haɗarinta ya zarce tunaninku. Ɓat ya ɓace tamkar bai taɓa wanzuwa a gurin ba. Mu gaggauta zuwa kafin su kashe mini Din. Duk cikin yaran na fi ƙaunar Din, in har wani abu ya same shi za ni iya ba da jini na ganin na ga bayan Lazmira. Wasu ɗalamusai ne masu mai suka karantuwa tare da ɓacewa ɓat. Park ne ɗaya da ya ƙawatu da kayan more rayuwa, kama daga gun namun daji da ɗakuna da dai da dokuna da dai sauran more rayuwa. Wow, honi, ashe haka a ƙasar nan ta ƙara ƙayatuwa. Tabbas ji nake yi tamkar in shekara ba tare da na bar garin nan ba. Ina ma a ce nan ne muke rayuwar mu, wayo daɗi, cewar Anwa tana kuma ƙara riƙe hannun mijin nata. A ƙasar nan sun yi suna domin tana ɗaya daga cikin wuraren da ke da kayan shaƙatawa na more rayuwa. Fata na yau dai ba za ki tsoro ba, za mu hau wancan abin mu ma mu lula sararin samaniya. Sweetheart, ni dai ina jin tsoro, kaga ba yanda kaga yanda yake ɗibar mutum yayi sama, baka jin yadda suke ihu, baka ji yadda suke ihu ba? Ha ha ha, kai honi, kin cika tsoro. Zo mu je ki ga yadda ake yi, ai ina tare da ke. Ni ko na ce lallai kam.
In dai ba ambatar Allah sai dai ka ce kana tare da ba magana Allah, sai dai ka ce kana tare da ita, akwai matsala. Wani ƙaton abu ne mai kama da tayar keke, tsaye yake yana juya kanshi tamkar yadda fanka ke wurnawa. Wasu abubuwa ne jikin shi inda mutum biyu za su shiga su zauna ba tare da sun takura ba. Bayan sun hau ne benan kuma sun karasa tiket aka ba su, babu kuma ɓata lokaci suka haye sama. Sanarwa aka fara ta kowa ya ɗaura belt domin suna gab da tashi. Akasarin gurin kuma Turawa ne da yaransu, don haka babu ɓata lokaci suka ɗaura belt. A hankali abin ya fara juyawa. "Wayo, tsoro nake ji, wayo Allah na," cewar Anwar ɗin tana ƙara riƙe Anwar. "Haha, ke honi, kada dai ki bayar da mu mana. Ki fa duba ki gani yadda iyaye suka shiga da yaran nasu ƙanana. Babu fa wani abu." Rufe bakin shi yayi daidai da tashi abin kuma ya fara balbela uban, ya fara balbala uban gudu. Ihu mutane kawai kake jiyowa, amma na Anwa ya kera na kowa. Tun tana kira sunan mijinta har ta koma kiran sunan Din da Dina. Ganin yadda mutane ke ihu, Ano kuma har fitsari ta yi ya sa ma'aikatan tsaye da injin ɗin. Ihun da yake ba yaro buɗe biyu ido ba. Ihun da ya kera kowane su Anwa suka saki ganin Aiman saman cinyarsu yana kyalkyala dariya tare da faɗin, "Mommy, ha ha ha." Wurin ihun su ture Aiman ɗan a jikinsu suka ɓelle belt ɗin jikinsu. Kafin injin ɗin ya ida tsaya sakamakon belt ɗin da suka kwance ba tare da sun sani ba, tamkar an fisgo su, su duka biyun suka yo ƙasa. A kiɗime ma'aikatan gurin suka yo kansu a guje domin sanya wani abu a tarbe su, sai dai kash. Kafin su ƙaraso gurin tuni sun yo ƙasa sun faɗa cikin wani irin ruwa da aka gina can gefe, kifaye na rayuwa a ciki. Ganin wannan al'amari ne yasa Turawan fara ihu, aka samu ma'aikata suka fiddo su Anwar ɗin, sai dai mi babu kuma alamun numfashi a tare da su. Wurin hargitsewa yayi, kafin kuma ka ce me wasu sun fara barin gidan a guje. Ambulance na zuwa aka saka su Anwar aka nufi asibiti a guje. Kuka suke yi har suka shiɗe ganin kuma Din bai motsi, ga kuma jini na zuba a jikinsa. Muzza kuwa bin iyayenta take da kallo tamkar yau ne ta fara ganin su. "Barka da dawowa cikin aminci, ɗiya ɗaya tilo da muka mallaka," cewar Lazmira tana shafa gashin kan ɗiyar tata. Idan Muzza ne ya kai kansa Aiman da ke ta darzar kuka suna jijjiga Din. "Ya ke mahaifiyata, su waye waɗancan halittun da suka cika mana kunne da kuka?" cewar Muzza tana kuma kallon su Dina ɗin. "Su ne waɗanda yayansu ya bada jini domin ceton rayuwarsu, rayuwarki. Ina gafa ya mutu, don haka yanzu zan kashe yaran can domin sun gama mana amfani," cewar Lazmira ɗin tana nufar inda suke. Saurin riƙe mata hannu Muzza ɗin ta yi. "Na yi shekaru a kwance ba tare da na iya aikata komai ba, da haka wannan aiki na ne, ki bari yanzu nan za ni gama da su. Diyata gaji mahaifanta, da haka je ki gama da su, muna alfahari da ke a koda yaushe," cewar Lazmir ɗin cike da alfahari. Jin furucin mahaifan nata ne ya sanya ta nufi su Dina ɗin, zuciyarta cike da mugun nufi. Ta baya ta damƙi wuyan Aiman tare kuma da ɗaga shi sama. Jin wannan cakuma da aka yi mashi ne ya sanya ya tantsandara wani irin uban ihu. Miƙewa Dina ta yi tare da kuma riƙe Mamuzza kafafuwa. "Ki sauke mani ƙanina, kada ki cutar da shi, na roƙe ki," cewar Dina ɗin cikin kuka. "Ha ha ha ha, ki daina roƙona domin ni bani da tausayi. In na sa kaina aikata abu, to kuwa babu shakka sai na aikata. Da na gama da shi zan dawo kanki." Ta ƙarasa maganar ne tana mai da zarazaran faratanta za ta shaƙi Aiman. Carab ta ji an riƙe mata hannu gam, cike da mamaki mai ƙarfin halin da zai iya wai tsaye da ita ne yasa ta juyo rai a matuƙar ɓaci. Din ne tsaye ya sadda kanshi ƙasa. "Ki sauke shi na ce," cewar Din ɗin a matuƙar tsawace. "Ha ha ha, tabbas ka tafka babban kuskure riƙe mana hannu. Ya kai wannan ƙaramar halittar, ki sake shi na ce," ya faɗa a matuƙar tsawace tamkar ba shi ya yi maganar ba. Ba Mutsa kaɗai ba, a tasi Lazmira sai da suka firgita da jin wannan amo. Ba shiri ta sauke Aiman tana kuma ƙare masu Din ɗin kallo. A guje ta kan Din da nufin ta tumurmushe shi, tana kuma ƙarsuwa ta kawo mashi muguwar cafka. Zillewa ya tare da kuma yin tsalle ya daki gadon bayanta. Tamkar tsuntsuwa haka zafin bugun ya sanya ta sai da ta yi wani ta yi sama ta faɗo ƙasa a matuƙar galabaice.
Lazmira sun tsorata ganin wannan al'amarin. Yaro tamkar aljani haka suka rinka ɗauki ba daɗi da shi, amma kuma sun kasa taɓuka komai a kansa. Watsar da su aka yi gefe, jikinsu ya bugu da wani irin ƙarfe, take jini ya fara tsartuwa. Tsaye suke cikin shirin yaƙin su. Rai a matuƙar ɓace Lazmira ɗin ta nuna su Musgira da yatsa. Yau kun shigo gonata, kun shigo tarkona, ya ke Musgira, a yau za na halaka ku da takobin da inda ta yanki jikin aljani sai dai kuma wani ba shi ba. Cewa Lazmira ɗin tare da miƙa hannunta. Wata zindimemiyar takobi ce ta bayyana a hannunta. Kansu ta yau fa wuri ya kuma barke da azababban yaƙi. Duk yadda su Lazmir suke sa halaka sun Musgira da kuma takobin, amma kuma abin ya ci tura. Cikin rashin sa'a Musgar ya fisge takobin wurin ƙoƙarin ya buga ma Lazmir ita. Muzza ta kawo jiki, takobin ya nutse cikin cikinta, ta ɓulla ta bayanta. Ganin wannan al'amari ya sa su Lazmir ɗin yin kan Muzza. Ganin haka ya sa Musgira tattara su ɗin suka ɓace daga wurin. Kafin su je gurin ta tuni ta kai ƙasa. Kada ki mutu, kada ki mutu, ya ke Muzza, kada ki tafi ki bar mu. Yau fa kika farka daga doguwar sumar da kika yi. Ke ce ɗiya ɗaya da muke da ita, in kika mutu mun shiga uku. Ta cewar Lazmir ɗin yana mai kuma cicciɓar Muzza. Wuƙar sihiri ce ta shiga cikina, don haka a yau za ni mutu, ba za ni dawo ba. Ina mai roƙonku da ku ɗaukar mani fansa ku kuma shafe ahalin yaran can daga doron ƙasa. Ku yi masu Musgira kisan gilla. Tana kawowa nan ta ci gaba da aman jini. Shure-shure ta hawi tana kuma bige duk wani abu da ke kusa da ita. Cak komi ya tsaya, idanunta suka kakkafe. Ihu suka kurma tare da ɗaya da ya haddasa ma garin girgiza, ƙananan gidaje suka fara rugujewa. Ihun da suka ci gaba da kurmawa ne ya haddasa ma garin girgiza tamkar zai kife. Lokaci ɗaya ce cirin da aljanun ruwa ya cika ƙofar gidan su Lazmira. Busar da suka fara jiyowa ce ta sanya suka fara ja da baya suna zubewa a gurin. Sarauniyar ruwa ce da kanta tun bayan jiyo ihun hadimanta da tafi aminta da su saboda ƙwarewarsu a hatsabibanci. Fadawa ne cikin shirin yaƙi sun sabo gadon da take kwanci a kafaɗa. Ganin yadda jini ya yi ma wurin ya kuma ƙara tabbatar masu da ba lafiya. Cicirin da aljannun sun sadda kawunan su ƙasa saboda tsananin biyayya ga sarauniyar tasu. Sai lokacin ta lura da gawar Muzza da ke makale makale a hannunsu suna kuma kurma kururuwa. Ya kuwa matattun bayina, shin wane ne mai wane mai ƙararren kwana ne ya aikata haka a gare ku? Cewar sarauniya Jibbu cike kuma da ɓacin rai. A halin da suke ciki bakin su ma ba zai iya buɗuwa ba, bare kuma su iya bata labari. Don haka nuni Lazmir ɗin yayi da hannun shi zuwa ga wani bango, take wani haske ya shige cikin bangon. Nan fa duk wani abu da ya wakana ya shiga tariyar baya tamkar yadda ake yin shi. Wangalelan bakinta ta buɗe tare da kurma uban ihu tamkar wanda abin ya faru gabanta. Tabbas su Lazmira sun ɗebo ruwan dafa kansu. Lokaci yayi da za mu nuna ma waɗannan ƙananan halittun iyakarsu. Kun yi kuskure domin zubar jinin yaron nan tamkar faɗuwar mu ne. Tun daga lokacin da kuka saki ƙoƙon jinin shi ya tarwatse ta duk wata fawa ku ta ja baya. A yanzu haka ba ku iya kashe yaran har ma da su Lazmiran har ma da su ba ma ba ku iya kashe yaran har ma da su Lazmira. Hakan kuma ba zai karya mana zuciya ba, bare kuma a yi zaton wai ba za mu ɗauki fansa ba. Ya zama dole ne dakaru su fita zuwa doron ƙasa domin su halakar da su. Jin wannan bayani ne na Jimbo ba ƙaramin tayar da hankalin su ba. Kenan shi ya sanya ma Sugu ta yi musu gargaɗi akan jinin yaron. Ba shakka in dai haka ne akan iyayen shi za su sabke sai sun zauta su sun buɗe masu ido kafin su halaka su. Cincirin da aljanu ne ana bikin binne gawar Muzza. Kutsawa na yi don in gane ma idanuna abin da ke faruwa cikin wani ruwa. Aka saka Muzza ɗin a hankali fatar jikinta ta fara daskarewa tana kamewa tamkar wani gunki. Sai da kaf jikinta ya koma a kame, ta koma daskararren gunki, jikinta kuma tamkar fata ba ta taɓa wanzuwa a cikin jikinta ba.
To masu sauraro, duka ina ga bar mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ne lafiya.